Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 18. A take a wajen, Dada ta yi amfani da kambunta na uwa, ta saka ya rubuta min saki ɗaya, ta kuma buga rantsuwa akan ba zan sake kwana a cikin gidan nan ba, idan dai ta haifi cikin uwarta da ubanta. Ranar raina ya ɓaci, zuciyata ta yi mini ƙuncin da bata taɓa yin sa ba. Ban taɓa jin tsanar wani mahaluki a zuciyata ba, irin yadda na ji tsanar Dada da 'ya'yanta a ranar. Ina kuka, na goya Fatima, na kama hannun Al'amin, idanuna ko gani sosai ba sa yi. Na kama hanyar barin gidan. Ina ji Yaya Hussein yana kuka tare da kirana, amma na kasa juyawa na kalle shi. Haka na saka kai na bar gidan ba tare da na san inda zan dosa ba. Tafiya kawai nake cikin ƙarfin hali da dakewar zuciya, idanuwa na a buɗe, amma sam bana ganin gabana. Sa ƙafa kawai nake yi duk inda na samu ba tare da na kula ko kiyayewa ba. A wannan lokacin zuciyata ta ƙeƙashe, idanuwa na sun bushe, ɗan ragowar burbushin hankalin da ke tare da ni na neman gushewa. Ina ji a raina, dama Allah bai halicce ni a duniya ba. Ina ji kamar na kashe kaina na huta. Sautin muryar Yaya Hussein a lokacin da yake kira na cikin kuka, da kururuwa ne kawai ke amsa kowa a kunnena. Alamin sai kuka yake, haka ma Fatima, yaran kamar sun san abin da ke faruwa. Na yi nisa sosai da tafiya, ina dab da shanye kwana gidan, na hau babban titi, na jiyo muryar Babu Hajjo a bayana tana kira na. A duniyata bayan Yaya Hussein, Babu Hajjo ce mutum na biyu da nake mutunta sama da kaina. Dakatawa ne ta ƙaraso gabana da sassarfa. Idanuwanta jajir alamun ta sha kuka. Muna haɗa ido, na ji wani rauni ya lulluɓe ni. Sai kawai na saki hannun Al'amin na faɗa jikinta na ƙanƙame ta tare da fashewa da wani irin kuka. Bata dakatar da ni ba domin ita kanta hawaye take. Ganin mutanen da ba sa raina abin kallo sun fara taruwa ya sa ta yi ƙarfin halin zare jikinta daga nawa. Ta ɗauki Al'amin ba tare da ta iya ce mini komai ba. Ta kama hannuna ta fara jana tamkar raƙumi da akala. A cikin ɗakinta ta yi mana masauki. Raba dare muka yi tana faman aikin rarrashina da bani baki akan na yi haƙuri. Na rungumi ƙaddarata da hannu bibbiyu shine cikar imani na. Bayan ta bai Al'amin tuwo ya ci, tuni ya yi bacci. Kwana na 3 a gidan Babu Hajjo, na kasa daina kuka, har sai da ta yi fushi ta yi mini faɗa, tare da nuna mini ɓacin ranta. Sannan na fara daurewa na daina yi a gabanta, sai dai idan na shiga ban ɗaki na yi mai isa ta. Yaya Hussein shine raunina, ban san wani hali yake ciki ba. Na san duk inda yake yana cikin halin matsananciyar damuwa, ina jin hakan a jikina. Gutsuri-tsoma ne ya ɓarke tsakanin mutanen unguwa. Wasu na ganin wautar Baba Hajjo da ta taimaka mini suna zaginta, yayin da wasu ke shi mata albarka tare da jinjina mata. Sati na 2 a gidan, amma ban taɓa leƙo ko zauren gidan ba. Sai da zuwa lokacin na yi tawakkali, na miƙa Ubangiji dukkan lamurana. Na dage da addu'a babu dare ba rana. Sai dai har zuwa lokacin na kasa daina kukan rashin Yaya Hussein. Ranar da na cika sati 3 da yammaci, sai ga Dada da Alhassan sun shigo gidan Babu Hajjo shajaran majaran. Hankali tashi, Dada na sharan ƙwalla, Alhussein ko idanu jajir. Lokacin ina madafi ina izawa Babu Hajjo wuta. Jin muryar Dada ya sa na ɗago a razane. Babu Hajjo ma da shiganta ɗaki kenan, ta fito da sauri har tana tuntuɓe da dakalin ƙofar ɗakin. Ganin Dada ta nufo inda nake kai tsaye ya sa jikina ya fara ɓari, na soma ja da baya. Sai dai ga mamaki na tana isowa gabana cikin zubar hawaye take cewa, Balkisu, ki duba Allah da ma'aiki ki yafe mana. Kaina ne ya kulle, na zaro ido a tsorace. Ina tunanin ko dai Dada ta zauce ne da take gaya min wannan maganar. Ban dawo cikin nutsuwata ba, naga tana neman zube gwiwoyinta biyu a ƙasa a gabana. Da sauri na dakatar da ita ta hanyar saka hannaye na biyu na taro ta, ina girgiza kai tare da cewa, kar ki duka a gabana Dada, wallahi na yafe miki har abada, saboda Allah, saboda darajar Yaya Hussein da soyayyarsa. Cikin kuka ta shiga cewa, Bilkisu, za mu rasa Usaini, yana can kwance rai a hannun Allah. Tunda kika juya kika fice daga gidan ba tare da waiwayarsa ba, ya yanke jiki ya faɗi. Muka yayyafa masa ruwa. Tun muna ɗaukar lamarin da wasa, ashe ya fi gaban nan. In taƙaice miki yanzu haka yana kwance a babban asibiti, zuciyarsa ta kumbura. Lokaci kawai yake jira. Da taimakon iskar oxygen yake numfashi, ko ɗaga yatsansa baya iyawa, bari ya buɗe baki ya magana. Kuma dakta ya tabbatar mana ke ce kaɗai wacce za ki taimakawa ya samu lafiya. Don Allah Bilkisu ki dubi Allah, ki taimake ni, kar ki bari mu rasa Usaini, kar ki bari na rasa ɗana mai tsananin biyayya a gare ni, zan yi hasara. Irin tashin hankalin da na shiga da jin kalaman Dada ba zai misaltu ba. Hajijiya ne ya shiga kwasata, jiri na neman kayar da ni. Tuni na nemi miyau a bakina na rasa. A haka ne ƙarfin hali, Na kama tafiya na durfafa hanyar ƙofar fita daga gidan cikin tashin hankali da gushewar tunani. Baba Hajjo ce ta ƙaraso jiki a sanyaye ta riƙe ni ganin yadda jikina ya ɗauki mazari. Cikin rarashi take cewa, "Ki nutsi Bilkisu, ina za ki je haka? Ki zo ki zauna kar jiri ya kayar da ke." Cikin kuka na ce, "Baba, ba zan iya zama ba. Yaya Hussein na cikin wani irin hali a asibiti, can zan tafi." Dada cikin sharar ƙwalla ta ce, "Yawa Bilkisu, na sani ki 'yar albarka ce, ba za ki taɓa juyawa Usaini baya ba. Ga mota nan, ki zo mu je Hassan ya kai mu asibitin." Hijabi Baba Hajjo ta ɗauko min a ɗaki ta ce, "Ku je Bilkisu, ni ma idan na ƙarƙare sanwa zan biyo ku." Ko da muka isa ban samu ganin shi ba, domin inda yake ba a shiga sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Gashi likitan da ya ce in zo ya tashi, wani ya canja hannun shi. Ranar asibitin na kwana domin yin duniya Baba Hajjo ta yi in zo mu tafi na ƙi. Dole haka ta wuce ta bar ni. Ban iya rintsawa ba, kwana na ina sharar hawaye tare da roƙa Yaya Hussein lafiya. In taƙaice muku, sai da na yi kwana 12 cif a asibitin nan ba tare da na koma gida ba. Saboda a yadda na ga yaya, ban zaci zan ƙifta ido in buɗe in tarar da shi yana numfashi ba. Sai dai cikin hukuncin Ubangiji da taimakonsa, da nawa da na dakta, Yaya Hussein ya fara samun lafiya, har ana iya miƙar da shi zaune. A ranar kuwa da ya fara magana, magana da ta fara shiga tsakanina da shi ta farko shine, "Na mayar da ke ɗakin ki matata Bilkisu." A gaban Dada da sauran 'yan uwan shi ya magana. Sosai na tsorata. Ganin yanayin da na shiga yasa ya kamo hannuna ya riƙe yana murzawa a hankali. Fuskarsa ɗauke da murmushin farin ciki ya sake cewa, "Kar ki damu, a wannan karin da sahalewar Dada da kuma 'yan uwana na aure ki." Jin haka ya sa na ɗago kai na kalle su. Baki ɗayansu fuskokinsu a murtuke suke kamar an aiko musu da saƙon mutuwa. Musamman Dada da Tanimu, shi ya tabbatar mini akwai lauje a cikin naɗi. Duk da haka na yi farin cikin jin cewa ya maida ni ɗakina, domin Allah ya sani ina son Yaya Hussein, sanda nake jin zan iya rayuwa da shi cikin kowane irin yanayi, matsawar da igiyar aurensa a kaina. Kwana 2 ya ƙara a asibitin aka sallame shi, ya ji sauƙi sosai, sai rashin ƙwarin jiki da sauran abin da ba za a rasa ba, wannan kuma dama sai a hankali. Da fara haya ya ce zai kama mu zauna kafin ya ƙarasa ginin gidansa, sai dai Firdada ta ƙi amincewa, wai ba ta so ya yi nisa da ita. Ya zauna a cikin 'yan uwan shi tunda ba rasa ɗakuna aka yi a gidan ba. Shi karan kanshi bai so ba, bare kuma ni. Amma babu yadda muka iya, haka muka yi haƙuri. Ya gyara min ɗakin da ke kusa da na matar Alhassan, ciki da falo ne, masu matsakaicin girma. Ya siya min gado da katifa da sauran tarkacen kayan aiki masu muhimmanci waɗanda dole zan buƙace su. Na tare a ɗakina bisa rakiyar Baba Hajjo, wacce ta zame min dangi ɗaya tamkar dubu. Allah ya saka mata da alkhairi ya jaddada rahama a gare ta. Fatima da Aliyu har suna haɗa baki wajen cewa, ta rasu ne? Girgiza kai kawai Ummi ta yi, ta saki wani murmushi mai ciwo ta ci gaba da cewa, na zaci cewa tunda wannan karin da salewar Dada da 'yan uwan shi ya aure ni, ba zan sake fuskantar wata damuwa mai yawa ba. Ganin cewa Dada har ƙasa ta duka domin neman yafiyata. Ashe ban sani ba, ta lalata yi mini mai kamar sake. Ko sati guda ba rufa da fara amarci ba, na fahimci cewa Dada kwanton ɓauna ta yi min domin na zume mata ƙadangaren bakin tulu. Ashe yafiyar da ta nema a gare ni ba har zuciya ba ne, yaudara ne domin kar ta rasa ɗanta. Ashe babu abin da ya rage a zuciyarta na daga ƙiyayya da take yi mini, sai ma ninkuwa da ta ƙara yi. Ba zan iya ba ku labarin irin rayuwar da na a gidan Maman Kura a matsayin matar Hussein ba, domin ba shi da daɗin ji. Zuciyoyinku ba za su iya ɗaukar wannan hargitsi ba. Rayuwa ce na shekara 2 rak mai cike da ƙunci da damuwa da tarin baƙin ciki. Tamkar mujiya a cikin taron mutane, haka ne rayuwa a gidan. Har ta kai ta kawo ko ƙofar ɗakina ba na iya leƙawa saboda bala'i. Ba daga uwar miji ba, ba daga 'yan uwan shi ba, kai hatta da facalolina ban samu rangwame daga gare su ba. Uwa uba kuma Yaye Tanimu. San babu imani da tsoron Allah ko misƙala zarratin a zuciyar Tanimu. Da auren ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya a kaina, amma hakan bai sa ya daina bibiyata da neman keta haddina ba. Rashin samun galaba a kaina ya sa ya ƙara tsanata. Ya zume min tarnaƙi da tashin hankali, ya ƙara hura wutar ƙiyayya tsakanina da duk wanda ke rayuwa a cikin gidan nan. Duniya ta ƙara yi min zafi, babu inda nake raɓewa na ji sanyi sai wajen mijina. Sai dai wani abin mamaki da al'ajabi, aurena da Hussein ya zume masa tamkar wani taki, nan da nan arzikinsa ya fara hauhawa kamar farashi. Kasuwancinsa ya bunƙasa sosai, kamar dama jira ake mai aure. Ya zama busy man sosai, ba shi da lokacin kansa. Baya zama sosai, yau yana Kwatano, Gobe yana Lagos saro kaya, saɓanin da da iya Kano kawai yake zuwa sari. Ban taɓa sanin ana samun hasada tsakanin 'yan uwa ba, sai akan Alhussein da 'yan uwansa. Sai dai na yi wa hakan fassara da irin uwar da suke da shi, wacce ta kasance tukunya mai bori a tsakaninsu. Sam Yayi Tanimu ya kasa ɓoye hassadarsa akan ɗan uwan nashi a zuciyarsa. Ƙarara yake nunawa a gaban kowa yana adawa da samun nashi, duk da irin 19 na arzikin da yake musu kuwa. Cikin shekara ɗaya da watanni da aurenmu, ya mallaki gidaje na alfarma har guda biyu, shagunan shi kuwa danƙara danƙara uku a cikin kasuwar Kure. Ya zuba ma'aikata yana biyan su. A lokacin ya so ya tashi ya bar family house ganin ya mallaki gidajen kanshi. Still da ta hana, ta ce sai dai ya zuba 'yan haya. Ya kaɗa ya raya, ta ƙi amincewa. Da ya dage sai ta fashe da kuka tana cewa wai dan ya ga yayi kuɗi shine yake son ya guje ta. Dole ya sake haƙura a karo na biyu. Sai kawai ya rushe gidan ya maida shi na zamani plate plate. Sak yadda ya gyara mana sashi ya zuba mana komai na zamani. Haka yi wa dukkanin 'yan uwan shi. Babu bambanci sai na launuka. Yawancin ɗawainiyar gidan ya ɗauke musu. Kama daga kuɗin wuta da ruwa, kuɗin makarantun 'ya'yansu da kuma sauransu. Ta ko'ina bai rage su da komai ba, daidai gwargwadon hali yana musu. Sai dai duk da haka bai tsira ba. Kullum kiran shi suke yi mara mutunci baya kyautata musu. Yayi kaza, yayi kaza. Haka Tanimu zai saka Dada a dinga faɗa mata ƙarya da gaskiya, yana suka ƙanin nashi. Sharri kala-kala, ita kuma ba za ta yi bincike ba, za ta saka shi a gaba tana mai faɗa, wanda rabin shi duk zagi ne da kuma ɗebe albarka. Duk da haka nashi nafila ne akan nawa, domin gani suke yi ni ce nake hanawa ya musu abin da suke so, wanda iya hange na ban ga abin da ya rage su da shi ba wanda har suke ganin na hana yi musu. Wata rana ya dawo daga tafiya kamar yadda ya saba, cike da kewa da soyayya na tare shi. Ya shigo ɗaki cikin wani irin yanayi, jikinsa a sanyaye sannan ran shi a ɓace. A ruɗe na shiga tambayarsa menene, saboda bai taɓa dawo min cikin irin wannan yanayi ba. Bai amsa min ba sai da ya nemi waje ya zauna, ya umarce ni da na bashi ruwan sha. Bayan ya sha ruwan ya furzar da wani huci mai zafi. A hankali kamar mai ciwon baki ya ce, "Saɓani muka samu da Yayi Tanimu har sa'in sa ya shiga tsakanin mu, Bilkisu." A tsorace na ce, "Subhanallahi, akan me?" Ya ɗago ya kalle ni kamar zai yi magana, sai kuma ya shiru ya dafe kai. Kusan minti 20 muna a haka, sai kuma na ga ya miƙe da sauri ya shiga ɗaki. Ina nan zaune kamar ruwa ya ci ni. Ya fito ya zauna kusa da ni, ya kama hannuna ya saka mini wata takarda ya ce, "Bilkisu, wannan takardar wani ƙaramin gidana ne da na siya da sunanki. Babu wanda ya san da shi a cikin 'yan uwana. Gashi nan a hannunki, na mallaka miki shi halak malak." Na saki baki ina kallon shi, ya ci gaba da cewa, "Gobe idan Allah ya kai mu zan koma Lagos. Idan Allah ya sa na dawo lafiya, zan kai ki ki ga gidan. Idan kuma ban dawo ba, makullin gidan shine makullin da na baki ajiya kwanaki. Gidan yana a unguwar Abayi." Tuni hawaye suka wanke min fuska. Na buɗe baki da niyyar yin magana, ya dakatar da ni. "Ba na son jin komai, kuma ba na son kukan nan." Ya faɗa yana mai share min hawaye. Sai kawai na faɗa jikin shi na rungume shi. Ya zagaye ni da hannayensa shi ma yana sauke numfashi. Ina iya jiyo yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Wani irin yanayi muka tsinci kanmu a wannan lokaci mara misaltuwa. Tsoro da fargabar wani abu wanda ba mu san ko menene ba ya cika zukatanmu. Mun daɗe a haka kafin ya ƙarfin halin raba ni da jikinsa. Daren ranar ba mu yi bacci ba. Wata irin soyayya ya gwada min wanda tunda muka yi aure bai taɓa gwada min irin shi ba. Bayan mun kimtsa, maimakon mu kwanta saboda dare ya tsala, sai ya janyo hannuna muka zauna bakin gado, wai hira zai mun. Duk irin yadda bacci ke idona haka na bashi haɗin kai na biye masa. Yana ta bani labarai kala-kala, wasu na fahimta wasu kuma sai dai kawai na yi murmushi. Ba don na gane me yake nufi ba, na so ƙwarai ya bani labarin sa'in da ya shiga tsakanin shi da Yayi Tanimu. Amma sam bai kuma tada zancen ba. Kamar da tambaye shi sai wata zuciya ta kwaɓe ni. Mummunan mafarkin da na yi ya tilasta min farkawa daga gajeren baccin da ya kwashe ni ba tare da na sani ba. Na ganni kwance a gado na yi matashi da cinyar shi, idanuwansa ƙur a kaina. Sai dai ba ni ɗin yake kallo ba, ya yi nisa ne cikin tunani. Firgigit ya yi lokacin da na motsa, ya riƙo hannuna da sauri yana sakin ajiyar zuciya. Cike da damuwa na ce, "Yaya, baka kwanta ba?" Ya yi mini murmushi ya ce, "Balkisu, kamar kan na koma tafiyan nan gobe, amma kuma ji nake yi kamar ana ja na zuwa garin, ko kuma in ce kiranye." Na sauke ajiyar zuciya na ce, "Ka yi ta addu'a yayi, ni ma zan taya ka. Alherin da ke cikin tafiyan Allah ya tabbatar, sharri da hatsarin da ke ciki kuma Allah ya kare ka."
Ƙarfe 6 na safe ya gama kimtsawa tsaf cikin fararen manyan kayan da na zaɓar masa. Ya ɗaura tsadaddiyar baƙar hula. Ya yi min kyau sosai, fuskarsa ta yi fayau, sai wani annuri take fitarwa. Har bakin ƙofar falo na rako shi, ina yi masa addu'a. Ya karɓi jakarsa da ke hannuna, ya rungume ni a ƙirjinsa. Shiru ne ina sauraron bugun zuciyarsa, yayin da nawa bugun zuciyar ke ƙara hauhawa a cikin kowane daƙiƙa. Mun daɗe a haka kafin na yi ƙarfin halin janye jikina. Muka haɗa ido, ya saka min tattausan murmushinsa mai narkar min da zuciya a koda yaushe. Ji na yi kuka na shirin kubce min, na yi ta maza na dake tare da sakin murmushin da iyakarsa laɓana, domin na san idan na kuskura na yi kuka a gabansa, to zai iya fasa tafiyar. Bayan kuma ya sanar min da muhimmancin tafiyar a gare shi, amma har ga Allah hankalina bai kwanta da tafiyar ba. Jin saukar hannayensa a marata ya saka ni dawowa hayyacina, ya ɗage min gira tare da cewa, har ya yi ƙwari, watansa nawa yanzu? Kunya na ji ta lulluɓe ni, ya yi dariya mai sauti cike da nishaɗi ya ce, "Kin ɓoye min ko? Kin zaci ba zan gane ba ko? To ki sani komai ƙanƙantar canji a tare da ke ina ganewa. Na yi farin ciki sosai, na so na zuba miki ido na ga iya gudun ruwanki, sai dai na kasa. Sati ɗaya zan yi da, amma saboda shi zan yi ƙoƙari in dawo jibi mu gaisa da kyau." Na langwaɓe kai tare da cewa, ni fa bani da komai yaya. Ringing ɗin wayar sai katse shi daga amsar da yake shirin bani, ya ɗaga ya ce, "Ok, ga nan fitowa." Bayan ya ajiye wayar ya ce, "Zan tafi Balkisu, ki kula min da yarana da kanki da kuma unborn ɗina." Ya ƙarasa maganar tare da rage tsawo ya sumbaci marata. Take ƙwallon da nake ta ƙoƙarin riƙewa ta cika ƙwarin idanuwana. Ganin haka ya sa ya fice da sauri yana cewa, "Take care love, za mu yi waya kin ji?" Sulalewa ne na zauna a wajen, gabana na wani irin dokawa. From nowhere na ji kuka ya suɓuce min. Mafarkina na jiya na sake dawo min dalla-dalla. Na ɗaga hannu na shiga kwararo mishi addu'ar kariya da fatan isa lafiya. Na daɗe a wajen ina kuka babu mai rarrashi. Kafin na yi ƙarfin halin miƙewa na shiga ciki domin shirya Al'amin ya tafi school, ganin ya kusa makara. Wannan ranar haka na yi shi a wahale, musamman da na ta trying number Yaya Hussein, switch off. Ga faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya da ke ta hauhawa a gare ni. Kafin magariba tuni na fara ficewa daga hayyacina. Ganin nake kawai mafarkina ne ya tabbata. Ba ni da wanda zan gaya wa damuwa ta ya fahimci halin da nake ciki. Alamin da Fatima na saka a gaba ina sambatu kamar taɓaɓɓiya har zuwa lokacin da dare ya raba. Ko da wasa barci bai yi gigin kawo min ziyara ba a wannan dare. Haka na zauna ina kuka ina sake trying lambar wayarsa, amma magana ɗaya ce a kashe. Ganin wannan ba zai fishe ni ba yasa na miƙe na ɗauro alwala na shiga jero nafilfili. Ni kaina ba zan ce ga iya adadin raka'o'in da na yi ba saboda ɗimuwa. Sai da na ji ƙafata na rawa na zauna na ci gaba da addu'a. Ban san yadda aka yi bacci ya kwashe ni ba. Sai dai mummunan mafarkin da na sake ya sake farkar da ni a hargitse. Na fashe da kuka tare da lalubo wayata. Hannu na rawa na sake kiran lambar yaya amma bata canza zani ba. Kasa jurewa ne, ban san yadda aka yi na tsinci ƙafafuwana a tsakar gida ba. Duk da duhun dare ga rashin wuta, hakan bai sa na ji ko ɗar ba. Gidan Baba Hajjo zuciyata ke ingiza ni in je gare ta in faɗa mata damuwata ko zan samu sassauci. Haka ne ta tafiya ina jin ƙafafuwana kamar ba nawa ba, ko ganin gabana ba na yi, daga ni sai dogon hijabin da na yi sallah akan rigar baccin jikina. Ƙafata ko takalma babu. Ina isowa zaure na dakata saboda hango mutum da na ya juya baya yana magana a waya ƙasa-ƙasa. Kafin na gama tantancewa ne kunnuwana suka jiyo min abin da ya saka ni zama dirshan a wajen. Usa, ka tabbatar Hussein ya mutu? Ya yi jim kafin ya saki wata irin shaiɗaniyar dariya ya ci gaba da cewa, "Wonderful, wato har da direba? Kai, dole man ƙara maka 500,000. Ok, ka tsimaye ni nan da kwana 5." Tashin hankali ya sa na kasa ƙwaƙƙwaran motsi a wajen. Tuni na daina fahimtar me yake cewa. Ina kallon sa ya juya ya cikin gida yana sakin wani irin shu'umin murmushi. Tsananin tashin hankalin da nake ciki ya sa na rasa a sama nake ko a ƙasa. Cikin ƙudurar Allah na tsinci harshena da fara maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san yadda aka yi na iso ɗakina ba, amma ina kyautata zaton da rarrafe na ƙaraso. Na zube a bakin ƙofa bayan na rufe ƙofar. A wahalce nake jan numfashi. Gefe guda kuma ga wani irin tamkewa da marata ta yi. Ban san awa nawa na yi a haka ba, kafin a hankali na fara jiyo kiran assalatu daga masallacin kusa da gidan. Gama kiran sallah ke da wuya, na soma jiyo kururuwar Dada da sauran mutanen gida, yara da manya. Usaini ya yi hatsari a hanyar shi ta zuwa Legas. Sun mutu daga shi har direbansa, har ba a iya tantance gawawwakinsu.
Iya abin da na iya jiyowa kenan, daga nan kuma ban sake sanin inda kaina yake ba. Sai farkawa ne na gani kwance a falona, babu kowa a kusa da ni. Sai amintacce yana riƙe da hannuna, fuskarsa duk busasshen hawaye. Kafin na gama tantance komai, Babu Hajjo ta yi sallama ta shigo. Ta ƙaraso da sauri, ganin na farka ta ce, "Sannu Bilkisu, sannunmu da haƙuri. Allah ya ji ƙan Husaini. Kaico, kaico, mun yi rashi, mutuwa mai tonon silili." Jin waɗannan kalamai daga bakinta ya sa na ji wani irin kuka ya taho min daga can ƙasan zuciyata. Rungume ni Babu Hajjo ta tana ci gaba da faɗin, "Zubar da hawaye Bilkisu, zubar da hawaye na taya ki, abin kuka ne ya same mu." A wannan lokaci ji ne ba ni da sauran amfani a duniya, ba ni da sauran farin ciki, ji ne dama a ce ni ma mutuwa ta zo ta tafi da ni. Da ƙyar Babu Hajjo ta yi jarumta ta shiga rarrashi na, duk da ita ma ba wai ta yi shirin ba ne. Da ƙyar na tsagaita, ganin haka ya sa ta ce, "Ki tashi ki je ki yi mai sallama, ku yi bankwana, ki yi mishi addu'a. An riga an shirya shi, yanzu za a ɗauki gawar zuwa gidansa na gaskiya." Da taimakon Babu Hajjo na fito tsakar gida. Mata ne dam ta ko'ina, ‘'yan uwa da abokanan arziki. Ana zazzaune cikin alhini da tashin hankali. Kowa ya yi shiru. Muryar Dada kawai ke tashi, sai kuka take tana cewa ta shiga uku, ta lalace. Ina fitowa kallo ya dawo kaina. Hango ni da Dada ta yi ya sa ta miƙe daga inda take zaune ta nufo ni. Tana zuwa ta cakumi wuyan hijabi na ta shiga girgiza ni da ƙarfi tana faɗin, "Kin kashe shi, kin kashe shi, hankalinki ya kwanta Bilkisu, kin kashe min ɗa. Allah ya isa tsakanina da ke, ban yafe miki ba Bilkisu, abin da kika mini. Allah ya haɗa ki da wacce za ta yi miki ninkin ba ninkin ɗin shi sau 100." Cikin ihu da karaji take magana, don ba iya matan wajen ba, har maza da ke cike da ƙofar gida suna iya jiyo muryarta. Take ƙananan maganganu ya fara tashi ƙasa-ƙasa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Duk da bana cikin cikakken hayyacina, raina ya yi mummunan ɓaci da abin da Dada ta yi min. Hakan ya sa na buge hannunta da ke jikina. Na raɓa zan wuce ta zuwa ɗakinta da gawar ke ciki. Ta sake jawo ni tana faɗin, "Ina za ki je algunguma? Wallahi ba za ki gan shi ba, ke da shi har abada." Baba Hajjo ce a zuciya ta ce, "Haba Dada, wannan wani irin rashin hankali ne? Mutuwa Hussein ya yi fa, ko gawarsa ba a ɗauke ba. Wannan ai shashanci ne, jahilci ne. Wallahi kin bani mamaki. Kuma ki sake ta ta je ta yi sallama da mijinta. Idan ba haka ba wallahi sai rayuka sun yi mummunan ɓaci." Kafin Dada ta kai gaba ta amsa aka fito da gawar. Sai hankalinmu duk ya koma can. Gani yadda jini ya rine farin likafan da gawar Yaya Hussein ke ciki. Take jiri ya shiga ɗiba ta. Da sauri na dafa Dada ina maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dada ta tunkuɗe ni. Take ne wani irin mugun faɗuwa a wajen wanda ban farka ba sai bayan kwana 3 da binne gawar Alhussein. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.